Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunana Muhammad Ibrahim Ahmad kamar yadda kuka sani. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka, kuma a cikin wannan shiri namu. A shirinmu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku iya kare WhatsApp ɗinku daga intruders waɗanda za su iya ƙoƙarin hacking ɗin account ɗinku, ko kuma wasu wanda za su yi ƙoƙarin accessing account ɗinku amma ba da izinin ku ba. Sau da yawa za ka ga makusancinka ne zai yi ƙoƙarin hacking account ɗinka ko kuma ya yi ƙoƙarin shiga cikin account ɗinka ba tare da saninka ba ta hanyar ɗora shi akan wayarka. Kaga automatic zai iya samun code daga wayarka tunda kana kusa da shi, har ya iya ɗaukan code ɗin kafin ya shiga cikin wayarka kuma ya goge shi ba tare da ka san ya ɗauka ba. Ko kuma wasu a rashin sani akan iya saka lambar su tare da tambayar su code ɗin da aka turo musu a cikin waya, sai su yi ƙoƙarin bayarwa suna tunanin ko za su samu wani abu da shi ne, sai su kuma haka su yi ƙoƙarin shiga account ɗinsu har su samu nasarar ƙwace musu account. Abin nan ya yawaita sosai ga mutane, har ya zama na mutane za ka ga an ɗora maka status ba da izinin ka ba, ko kuma wani abu mai kama da haka, ko a canja maka profile pic, kana tunanin shin waye ya iya accessing account ɗinka haka. Duk waɗannan abubuwa suna faruwa. Amma idan kuka bi hanyar da zan nuna muku kuka kare account ɗinku, babu shakka babu wanda zai iya shiga cikin account ɗinku. Kafin mu shiga cikin nuna muku wannan al'amari, idan wannan ne farkon zuwanka channel ɗina, ina so ka danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa yanda duk wani sabon shiri idan na sauke zai sauka a cikin wayarka. Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka, ko kana amfani da normal WhatsApp ne ko kuma kana amfani da business WhatsApp kamar nawa, za ka danna wannan dot ɗin ne guda uku, gashi alamar option kenan. Idan ka danna shi za ka ga ya kawo maka abubuwa kamar haka, sai ka shiga cikin setting ɗinka. In ka danna setting za ka ga ya kawo maka abubuwa kamar haka. Still za ka ƙara danna wannan account ɗin. Idan ka shiga cikin account za ka ga abubuwa kamar haka. To sai ka shiga wannan two step verification ɗin, shine abin da muke nema a nan. Za ku ga cewa nawa a buɗe yake, amma bari in kashe shi sabida nuna muku yadda za ku ɗora naku. Kun ga ya kasu. To a lokacin da kuka shiga naku, a haka yadda na ga nawa haka za ku gan shi. Wannan option ɗin za ku gani a ƙasa cewa turn on, idan kana so ka kunna shi kenan. Sai mu danna turn on. Idan mun kunna zai ce mu saka password ɗinmu. Yanzu bari mu gwada saka 123456. Gashi nan ya sa "Confirm your pin", sai ka saka irin pin ɗin da ka sa a farkon dai. In ka danna sai ya ƙara maimaita shi zuwa 6, sai kai saving. Idan kai saving zai shiga. Za ka iya saka email domin duk sanda ka manta wannan pin ɗin, misali ka yi ƙoƙarin sakawa, in ka manta pin ɗin, shi wannan zai zama hanyar recovery ta hanyar da za su tura maka pin cikin email ɗinka. Da pin ɗin ne za ka yi amfani ka yi resetting password ɗinka, sai ka saka email ɗinka a nan. Idan kuma baka so za ka iya yin skipping in ka san cewa ba ka taɓa mantawa ba. Sai mu yi skipping. Misali yanzu gashi na yi skipping email ɗin, gashi yanzu na kunna kenan. Wannan shine abin da zai kunna min, abin da zan yi amfani da shi gurin kare account ɗina. Duk sanda na saka abu na yi sabon login a wata wayar, dole sai na saka wannan pin ɗin sannan zan samu access zuwa cikin account ɗina. Matuƙar ban san wannan pin ɗin ba, to ko da a ce na karɓi code ya zama abin banza kenan, domin ba zan iya shiga cikin account ɗina ba har sai na saka wannan abun. Idan mutum ya yi ƙoƙarin accessing account ɗinka ya ga wannan abin, ya san cewa ba zai taɓa cin nasara ba. Saboda haka dole zai haƙura ya fasa shiga cikin account ɗinka, sai dai kuma ya nemi wani account ɗin. Duka duka kenan abin da za mu iya kawo muku yau. Idan wannan shine farkon shigowa ka channel ɗina, za ka iya danna min alamar subscribing, sannan ka danna min alamar ƙararrawa yadda duk wani sabon shiri idan mun sauke zai sauka akan wayarka. Haka kuma za ku iya mana commenting da abin da kuke tunanin za mu kawo muku wanda zai amfanar da mu, ko da hankalin mu bai kai kai ba, domin mu kawo muku da shi ku ci gaba da samun ci gaba. Sannan bayan nan za ku iya liking akan bidiyo na domin ƙara min ƙarfin gwiwa. Na gode.